Abubuwa guda biyar. Bayan mun gama da shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sai muka koma kan sallah. Sallah ita ce abu na biyu daga cikin ginshiƙan musulunci. Bayan ka kaɗaita da Allah ɗaya ne, sannan sai sallah. Saboda shi tauhidi shine abin da annabawa suka sha gwagwarmaya a kansa, saboda shi ne abu na farko. Shi ita ce ƙofa ta shiga addinin musulunci. Duk annabin da ya zo, ba a ce mai ka je ka ce wa mutanenka ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka. A'a, kawai da an turo ka za a ce ka tabbatar da cewa sun daina bautar gumaka, sun yarda da Allah ɗaya ne. To suna gama yarda da Allah ɗaya ne, to ka ce su yi sallah. Akwai wani hadisi da ya zo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo wani sahabinsa da ya je ya kirayi mutane. Ya ce idan ka je ka kiraye su, kar da ka zuwanka ka ce musu ku yi azumi, ku ba da zakka. A'a, ya ce ba wannan ne mahallin sha'ir ba. Da ka je ka ce musu su kaɗaita Allah. Idan suka yarda suka kaɗaita Allah, suka yarda suka amince Allah ɗaya ne, sai ka ce musu su ba da zakka, sai ka ce musu su yi sallah, afwan. Bayan sun yarda za su yi sallah, sai ka ce su yi azumi, su je hajji, su ba da zakka. To abu na biyu shine sallah. Shi yasa mu ma muka ce bari mu duba na tsanaki akan sallah. Ba wai za mu taimako bayanin muhimmancin sallah ba ne ba, ya kamata ma a ce kun iya ta a aikace. Saboda da yawan ku sallar dai kawai ana yi ne. Wani ana ruku'u yana waigowa, wani sai an ɗago daga sujjada sannan shi zai yi ruku'un nasa. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me ya ce? Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Akwai lokacin da wani bawan Allah ya shigo masallaci lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shigo masallacin sai ya tarar da manzon Allah, sai ya fara zuwa ya je ya yi sallah. Bayan ya yi sallar sai ya je gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce koma ka sake yin sallah saboda kai baka yi sallah ba. Ya ƙara komawa ya je ya yi, ya ƙara dawa gurin manzon Allah ya mai sallama. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa koma ka je kai sallah saboda baka yi sallah ba, har sau uku. Da ya dawo sai ya ce manzon Allah, ni fa wallahi ban iya wata sallah mai kyau sama da wannan ba. Manzon Allah ya ce da ku ka mutu kana wannan sallar, to da ranar tashin alƙiyama baka daga cikin masu rau na. To na ɗaya shine sallah tana da sharuɗa guda biyu. Na farko, dole sai mutum yana da tsarki. Duk wanda ta ƙara magana ta fito ta yi. Tsarkin menene tsarkin? Alwala. Yan babban aji, ai mun yi alwala da ku ko alaisa kazalik? Mun yi alwala da ku yadda ake alwala. Na farko, idan mutum ya zo alwala me zai ce? Sannan sai fara da me? Sai mutum ya wanke hannu. Bayan ya wanke hannu, wanke hannu mai kyau, sannan ya wanke fuska, sannan ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa, ya face, ya wanke fuska, ya wanke hannu zuwa gwiwar hannu, sannan ya shafar kai, ya haɗa da ta kunne, sannan ya zo ya wanke ƙafa har zuwa idon sawu. To wannan ita ce alwala. Bayan mutum ya gama zai ce me? Wa anna Muhammadan rasuluhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. To kana yin wannan ka gama alwalarka, sannan mai tsora sallah. To da ka je sallah, in kai kaɗai ne zaka tada iqama, zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, shahada an la ilaha illallah, shahada anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salati, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kana gama wannan sai kai kabbara. Kabbara kashi biyu ce. Akwai wadda zaka saita daidai kunnanka kai kabbara, akwai kuma wadda zaka saita daidai kafaɗarka. Duk wadda kai yayi. Irin ta masa nan na gan shi yayi haka. Zaka iya yin haka kawai kai kabbararka ka ɗora hannu. Za kuma ka iya saita daidai kunnanka, kana saita daidai kunnanka kai haka. Sannan kana yin kabbara Kabbara farko a sallah tana daga cikin farilla, ba sunna wace, ta zama dole. Saboda wani za ga an wuce shi a sallah, yana zuwa kawai zai Allahu akbar ya tafi ruku'u. A'a, dole sai ka tsaya ka yi kabbara harama, saboda ita ma farilla ce kuma dole ce. Kun ga ai farilla abu ne na dole. Da ka yi kabbara sai ka mai da hannunka ka riƙe shi, sai ka karanta addu'ar buɗe sallah. Allahumma ba'id wa baini wa baina qadaya kama duk dai ka biya. Kana gamawa sai ka karanta suratul Fatiha. Kana gama karanta suratul Fatiha sai ka karanta abin da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani. Sai dai wannan sunna ne, ya danganta in ka ga dama ka karanta, in ka ga dama ka karanta, amma dai ka karanta din yafi. Sai karanta abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani, sannan sai kai kabbara. Idan kai kabbara ka tafi ruku'u, so ake idan ka tafi ruku'u. Kowa ya kalle a ga yadda za a yi.
Kai a samu zo nan kai ya a Mubarak zo.
To, Mubarak ta'ala. Haka gani?
Kowa ya yi kawai.
Yi ruku'u. A kowa yana ganin sa ai.
Hawo nan. Ruku'u za ka wallahi kai ba da yawa sai na takawa duka.
Yi.
Sashi. Kai ba ci aka ka tayar ba, ka yi ruku'u.
Ruku'u kawai.
Ka tayar.
Bari mu ga.
Ya yi ta kuwa.
Kai ashe da abu Da sai a dora.
Kwai za a samu kwai. Wannan zai iya yi.
A kai.
Ai kwai ake so ko?
Kun ga wannan shine ruku'u dai. Sai dai yayi wani kuskure guda ɗaya. Wa zai ga yin kuskuren dai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To, Yi koma.
Koma.
Wani kuskure yayi?
To, yara usalan a ci kuɗi na ko? To.
To, ɗaya. A yanzu ba ku faɗi kuskuren ba. To ku tsaya ku ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai ruku'u yana buɗe hannayensa har aka ce za a iya sa jaririyar tinkiya ta wuce ta gurin. Ka buɗe hannunka sosai. Haka. Ba a ce ka bankare haka. Sai ka kama gwiwoyin naka sosai. Yawwa. To haka. Kai ba ƙobarewa aka ce kai ba. Yawwa. To haka ake ruku'u. Dole sai ka buɗe hannunka, amma idan a cikin jam'i ne.
Ya isa kai. Ban gyara muku layi yanzu ba.
Amma idan a cikin jam'i ne, kar ka damu na kusa da kai, ba dole ba ne sai ka saki hannunka. Amma idan kai kaɗai ne, ka buɗe wannan hannayen naka sannan ka kama gwiwoyinka sosai, haka ake ruku'u. To sai sujjada. To ai kayan naku. To bayan ka yi ruku'u ka ɗago. Wasunku idan kuka ɗago daga ruku'u sai ku mai da hannu. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ɗago daga ruku'u ana so ka kowace gaba a jikinka ta koma yadda take. Idan ka ɗago daga ruku'u so ake ka saki hannayenka gabaki ɗayansu kafin ka tafi ka je kai sujjada. Sannan ita sujjada ana yin ta ne akan gabbai guda bakwai. Ana yin ta akan tafuka na ƙafa guda biyu, ana yin ta akan tafukan hannu guda biyu, huɗu kenan. Ana yin ta da goshi, biyar. Ana yin ta da hanci, shida. In dai kai sujjada ka haka to shine kai sujjada. Sannan kuma ana tsuke ƙafafu. Idan dai aka yi sujjada tsuke ƙafa ake yi, ba a raba ƙafa, sai ka tsuke ƙafa. Sannan kuma ba a yin irin kwanciyar kare ɗin nan da ake yi. A'a, ɗaga hannunka za ka yi. Shi ma inda dama an so ka buɗe hannu, amma idan a cikin jam'i kake ba sai ka buɗe hannu ba, sai ka yi yadda ba za ka cutar da na kusa da kai ba. To sai kuma ɗagowa. Sannan ka ɗago daga sujjadar nan ma akwai wani ambaton Allah da ake kamun a koma wata sujjadar. Kowanne dai kowace sallah ana so ka bi ta daki bayan daki, kuma idan ka bi ta daki bayan daki ya zama na cewa sai ka nutsu a ruku'u, ka tabbatar da ka nutsu a ruku'u sai ka ɗago. An fahimta? Sannan aka zo tahiyya, sallama. Wasunku suna yin, wasu akwai wanda suke yin sallama guda uku. Ai sallama a kudu, ai sallama a yamma, ai nan ne kudu ko? Ai sallama a kudu da arewa, sannan kuma a yi a gabas. To dude wannan ne, dude fahimta ce, amma fahimtar da tafi dacewa shine kai sallama a ɓangare guda biyun nan, ba sai ka yi a gabas ba.
Kawai kai haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, fakat ka gama. Ita sallama ma na kusa da kai ake, idan kai kadai ma za ka yi sallar, ba ma ya kayi wannan juye-juyen ba. Ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah shikenan. Saboda ai na kusa da kai wanda kuke tare da shi a jam'i shi aka ce kai wa sallama na ɓangaren hagu da ɓangaren dama. Shi yasa aka ce ka juya. A an kai kadai kai sallaka ko kai liman ne ma ba ruwanka da juye-juyen nan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة استغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda Ustaz Abdulrahman ya faɗa.
Amin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
كيف حالكم؟
بخير والحمد لله.
صباح الخير.
صباح النور.
مرحبا بكم.
شكرا يا أستاذ.
To kamar yadda kuka zo kuka ji, Yasir ya yi larabci, sai dai da yawan ku ba ku san me ya ce ba.
Allah gafara.
To ni kawai zan yi magana akan abin da ya ce. Ya ce duk wanda ya gasgata tauhidi zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ya kawo ayoyi, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Lalle annabi Ibrahima ya kasance jagora kuma bai kasance daga cikin masu shirka ba. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Waɗannan da ba su kasance suna yi wa ubangijinsu shirka ba. Sannan ya kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Hadisi ne dogo amma zan faɗe shi a Hausance. Wani hadisi ne da aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama can sama, sai aka bujiro mai da al'umomi da yawa da suka shuɗe. Sai ya ga wani annabin da mutum ɗaya shine ya bi shi, wani annabin da mutum biyu, wani annabin da mutum uku, wani annabin ma babu kowa a tare da shi. Yadda Allah ya aike shi haka ya je ya dawo, babu wanda ya bi shi. To sai aka nuna mai wata jama'a mai yawa, sai aka ce fa hadhihi ummu Musa, aka ce wannan al'ummar annabi Musa ce. Sai ya ƙara juyawa ya ga wata al'umma da ta ninka wannan yawa sau da dama. Yana juyawa ya kalle da sai aka ce hadhihi ummatika, wannan al'ummar ka ce. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. A cikin sa akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Mun sani ranar tashin alkiyama za a ce kowa za a yi mai hisabi, za a gwada laifinsa, za a ga wani laifi ya aikata. To ranar tashin alkiyama wa'annan mutum 70,000 da an tara su za a ce ku ba sai an gwada laifinku ba, ba sai an gwada ayyukan kirkin ku ba, ga aljanna nan ku je ku shiga. To wannan mutane ne su guda 70,000. To shine bayan manzo Allah ya faɗi wannan sai ya tashi ya shiga gida. Yana shiga gida sai sahabbai suka yi ta wannan ya ce ai suwane ne, wannan ya ce suwane ne, wannan ya ce suwane ne. Sai da manzo Allah ya fito sai aka ce mai sahabbai suna ta magana akan wa'ane ne waɗannan mutanen guda 70,000. Sai manzon Allah ya ce su ne waɗanda suke dogara ga Ubangijinsu a duk halin da suke ciki, kuma su ne waɗanda ba sa yin shirka ga Ubangijinsu. Ba wai ka tsaya kawai ka bauta Allah shi kaɗai shi ne za ka kasance daga cikin wa'annan mutane ba, a'a, kawai ka dogara da Ubangijinka, duk abin da ya faru da kai kawai ka kaddara Allah ne ya kaddara ma shi. Kar ka ce a'a wane ne, da ba don wane mun yi kaza kaza da shi ba da haka ba za ta faru ba, da ba don kaza kaza ba da haka ba za ta faru ba. Idan dai har duk abin da zai faru da kai za ka ce to wannan daga Allah ne, wannan Allah ne ya ɗora mun kuma zan kasance mai haƙuri, to muna fatan za ka kasance daga cikin wa'annan mutum 70,000 da aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ya Allah Ubangiji, Allah ya sa mana cikin wa'annan mutanen da ranar tashin alkiyama kawai za a zo a ce ga aljannan nan ku shiga, ba tare da an zo an ce ga littafin ka ba, ga littafin ki. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a yankin mu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke ciki. Allah ya sa ku zama ɗalibai na gari. Allah ya sa ku rinƙa zuwa makaranta. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kammalu kammalu. Kaifa halukum? صباح الخير. مرحبا بكم.
شكرا يا أستاذ.
Amfanin ilimi, Iliminka, In kunne ya ji, Madalla da ɗalibi mai tarbiyya.
Aiki da shi. Jarinka. Jiki ya tsira. Tun da ɗalibi mara tarbiyya.
Kamar yadda kuka ji ɗan uwanku ya fito ya faɗa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khaliqin nasi bi khulqin hasan. Ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka san wani, kai mai faran-faran. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alkalimatu ɗayyibatu sadaqatu. Kyakkyawar magana sadaka ce. Ka kalli ɗan uwanka ma kai mai murmushi, Allah zai baka lada. Saboda wannan murmushin da kai mai zai sa mai nutsuwa a zuciyarsa cewa a babu komai tsakanina da wani. Ko da a ce jiya kun zo kun yi musu kun yi abu, kana fitowa da safe ka gan shi ko murmushi kai mai kuka haɗa ido, zai ji cewa au ashe abin da aka yi jiya ya wuce, an shiga sabuwar rayuwa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, kyakkyawar magana sadaka ce. Ko yaya mutum yake kakkare yana shi, ka ce wani ai bai kai ba, wane ni, wane zan kula, wane sa'ana ne, wane ba sa'ana ba ne. A'a, kowa ka ɗauke shi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Kar ka ɗau wane ka ce a'a na raina wani. Kai. Shi yasa yana da kyau ya zama na cewa ko da ka samu husuma da mutum, ɗan uwanka, abokinka, to kar ka sake ya zama na cewa ka ɗau wasu mintuna a zuciyarka baka goge wannan abin da ya faru a tsakaninku ba. Saboda hadisi ya zo, duk wanda ya suka kasance ba sa magana na tsawon kwanaki 3, to suna cikin wani yanayi. Allah baya duba fuskokinsu har sai sun dawo sun saita tsakaninsu. Ko da mutum kun samu husuma da shi, ya nuna shi fa ba zai ƙara kula ka ba, shi fa kaza kaza, da ka taho hanya ya ɗaura fuska ya nasa guri, kai kuma sai kai mai sallama. Ko da baya ansa, ce assalamu alaikum. Saboda ita sallama wajibi ce, kai da aka yi ma dolen ka ka amsa, don kuma baka amsa ba ka aikata laifi. Kai kuma da ka amsa mai Allah zai baka lada, kuma zai dubi zuciyarka cewa kai baka riƙe shi da wani abu ba. Ko iya wannan sallama kake mai baya kula ka, ka ɗau lokaci kai ta yi har Allah ya sa ya gane. In kuma bai gane ba, kai kuma ka tsira a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka shi yasa a wannan makon muka ce ku gyara tsakaninku saboda shigowar wannan watan mai girma mai alfarma. Saboda mun riga da mun sani in watan nan ya shigo cikin kwana 30 ɗin nan, gabaki ɗaya halayenmu canzawa suke yi. Ko mai aikata aikin banza sai ka ga ya canza halinsa. Saboda ko yaya ka aikata aiki na daidai, ninka ma shi ake yi. In kuma ka aikata na zunubi fa, wani malami na ji ya ce ninkawa ake yi shi ma. Shi yasa da Ramadana ya zo za ga kowa duk mai ma aikata laifi za ga ya nisanci aikata laifin, ya nisanta ga baki ɗaya, ko iya watan ko kuma har bayan watan za ga ya nisanta. Don haka kuma ku gyara tsakaninku. Idan wani ya ma abu da ya ɓata ma rai, to tun a nan ma kawai ka goge shi, ku dawo normal, ku dawo kuna tafiya kamar da. Ko da ba a da kamar da ɗin ba, saboda rayuwa wani daga kun yi kaza da shi, to shikenan har abada ba ku ƙara dawowa daidai ba. To shikenan sai ku tsira daga sharrin shaiɗan, sai ku rinƙa yi wa junanku sallama. In da kullum kuna tare tsawon awa 10, to yanzu kuma ba wannan dama tun da shaiɗan ya shiga tsakani. Sai ka san dabarar da za ka yi. Idan ka zo ka yi sallama ka ce ya karatu, ya gida, al'amura, shikenan kuna gama gaisawa ka tafi. Ko dai baka samu wannan awannin ba, ai ka kun gaisa da shi na ɗan mintuna. To wannan shine. Sai kuma abu na gaba, Ilimi. Mun kai tsakiyar term, kuma kun sani cewa tsarin wannan makaranta shine ƙarshen kowane term ana gabatar da jarabawa. To don haka dole ku dage. Wasunku sun san yadda wancan karon ya gabata, an gudanar da jarabawa, wasu an sha mamaki, wasu kuma abin da ya gashi nan, eh, tabbas an yi tunanin hakan zai faru, wasu kuma ba a yi tunani ba. Kawai abin da za ka dage shi ne ka dage da karatu, ko da a gida ne. Ka dage a makaranta, ka canza, ka san cewa an zo gargara. Kowa a cikin ku nan mahaifinsa ya turo shi tun daga ranar da aka ce an dawo hutun second term. Kowa an turo shi, wani tun da aka fara second term ɗin nan bai taɓa fashi ba. To amma me, idan ya je gida sai a ƙwaƙwalwar tasa babu komai a ciki. Don haka dole ya ɗaura ɗamara. In wancan karan ka yi ƙasa, to wannan karan ya kamata a ce ka ɗago. Wannan karan ya kamata a ce ka ɗago ko yaya. Su kuma waɗanda suka kasance su ne jigogi wancan karan, su yi ƙoƙari su kare kambunsu. Ka zo na ɗaya, ka yi ƙoƙari ka san yadda za a ka kare kambunka. Ka zo na biyu, ka yi ƙoƙari ka zama na ɗaya. Ka zo na uku, ka yi ƙoƙari ka kasance a cikin na biyu ko na ɗaya. In hakan ba ta samu ba, sai ka tsaya a na uku. Da dai a ce ka yi ƙasa, gwara a ce ka tsaya a yadda kake. Kai kuma da a ce kana nan a ƙasa, gwara a ce ka ɗago ko yaya ne. Don haka dole sai kun dage da karatu. Ba wai a iya nan ba. Idan har ka ce a iya nan makarantar za ka yi karatun addini complete ɗinsa, to ka yaudari kanka. Tabbas ka yaudari kanka, saboda karatun addini karatu ne mai faɗi sosai. In nan mun zo muna karanta ma Ƙur'ani daga ƙasa, to ka yi ƙoƙari ka sami inda za ka rinƙa yin Ƙur'ani daga sama. In nan mun haɗa ma biyu muna ma Ƙur'ani ƙasa da sama, ka yi ƙoƙari ka sami inda za a rinƙa yi ma tsakiyar Ƙur'ani, yadda dandanan za ka tara karatu, saboda kun makara. Da yawan ku kun makara. Ya kamata a ce ba a wannan matakin kuke ba, ya kamata a ce a can matakin gaba kuke. Saboda karatun yanzu in baka yi shi da ƙarancin shekaru ba, sai lokacin ka ya zo ya wuce, babu damar ma ka zo ka zauna a aji ka yi karatu. Shi ya sa wancan satin na gwada ku, na ce to tunda watan Ramadana ya zo, bari mu ba da aiki. Tabbas wasunku sun yi ƙoƙari, sun nuna cewa eh, suna son karatun. Hanyar da za su bi su yi karatun ne har yanzu suke neman ta. Haka ta nuna. Wasunku kuma su kawai abin da suka nuna shi ne a'a, mu fa kawai fa mu zo mu yi abin da muka yi kawai mu ƙara gaba. Ba ruwanmu da wani nemo karatu sama da wanda ake ƙoƙarin ba mu. A'a. Ka yi karatu sama da wanda a makaranta ake ma. Ya zamana cewa idan ka je gida ka yi karatu, za ka zo makaranta da malami ya gama abu kai ta tambayarsa kamar za ka ƙure shi. Shi kansa sai ya fi jin cewa wannan tabbas yana so ya yi karatu. Amma da yawan kuma sai an gama abu an ce waye mai tambaya, ina jin wani ma bai taɓa tambayar ba.
Wallahi, ai gaba ɗaya makarantar ma ni ba a taɓa.
Ka gani? Ba a taɓa tambaya ba.
Ai gurin ya kasa talatin ne.
Kuma mu so muke ka zo ka yi tambaya kafin mu gama ansa ka jeho wannan, kafin mu gama ka jeho wannan, saboda ka nuna mana cewa kana karatu. Kuma wasunku a aikin nan da na bayar, wasu sun yi ƙoƙari, sun je sun samu waɗanda za su yi mai, sun yi research, sun duba, kuma na yarda da aikinsu. Har aikinsu da na bawa malamai na ma suka yarda da cewa wannan aiki ne mai kyau. Wannan ko gurin wa ka je haka zai baka. Wasunku kuma a'a, ba za mu yi ba, haka kawai a zo a wahal da mu. To kun wuce wannan gurin wallahi.
Ko yanda ba su yi ba.
Ba na mantawa lokacin muna Abu Hanifa an taɓa ba mu irin wannan aikin. Lokacin ni ban ma zo ba ranar Litinin, kawai sai aka ce kowane aji a ba su aiki. A ajinmu ana zuwa aka kawo mana maudu'ai guda biyu, ɗaya akan sallah, ɗaya akan azumi. A lokacin ba zan yabi kaina ba, kawai abu ne ya zo zan faɗa. Kaf ajinmu mu biyu ake ji da mu. Ana zuwa shi da yake ya ɗan fi ni dagewa sai aka ce to a bashi akan Ramadan.
Ni kuma aka ce to aban akan azumi, akan sallah. To ni kuma ban ma zo ran Litinin ba, sai washe gari na zo. Ina zuwa aka ce an ajiye min maudu'i na akan sallah. Na ce to, na shiga na tafi gida da shi. Ina zuwa gida dare yayi ba dama. Washe gari ranar Talata na tafi makarantar boko Abuwa ne. Muna zuwa ƙarfe 1 an tashi, ban ma yi aikin ba. Ana tashi ƙarfe 1 a nan na yi cuku-cukun da na je na samo abin da zan samu na rubuta shafi guda. Ina zuwa sai na shiga Islamiyya, sai aka ce ai ana buƙatar aya a cikin Alƙur'ani kuma kai baka samu aya ba. Sai na rasa ya zan yi tun kan a zo a karɓa. Saboda ƙa'idar za a karɓa ranar Talata, ran Laraba za a duba, sai ranar Asabar ɗin da za ka gabatar da aikin za a baka. Kawai na buɗe Ƙur'ani na ce duk ayar da na ci karo da ita an sa sala, ita zan ɗauka. Lokacin ban ma san mai fassara ba, ina buɗewa na buɗo shafin Ƙulnabi, ina duba na ga wasta'inu bis sabri was sala. Ban ma san me ake cewa a gurin, kawai dai na ga an sa sala. Ina zuwa na ɗauka na rubuta, ko fassarar gurin ban ba na baya. Kuma ni dama kawai na yi aikin ne kar ma a ce min gashi aiki na ya zama approved in zo in yi. Kawai ana zuwa aka ce min ai aiki na ya zama ingantacce, dole zan gabatar da shi. Sai ranar Asabar ɗin. Gashi ba wani research da na yi ba komai. Ina zuwa gida ma na manta da an ban aikin. Haka na zo aka tara ɗalibai ga baki ɗaya, aka sa loudspeaker, aka yi komai. Aka zo aka kira sunana aka ce to ga takardar ka, ka zo ka gabatar da ita. Kuma na zo na gabatar da ita, na samu makin da a ajinmu ni kaɗai na kawo wannan makin. Su waɗanda ake ganin ma sun kai su wuce hakan ma ba su kai ba. Kuma a lokacin ba na manta shekara ta 9 wallahi. To nawa ne a cikin ku kuka fi shekara 9? Nawan ku? Da yawan ku kun fi shekara 9, kun wuce. Amma ni da nake shekara 9 na je na yi abin da kai yanzu na ce ma ka zo ka yi. Ka wuce matakin wallahi. Ya kamata a ce ma ka wuce shi fiye da shekaru kaza da suka wuce. Amma sai yanzu. To lokacin ka ya wuce, kamata a ce ka dage ka yi shi yadda ya kamata. Ba yabo ba fallasa. Amma dai da haka dai wasun ku sun yi ƙoƙari. Jazakumullahu bi khair. Allah ya saka muku da alkhairi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Kai za ka yi
Wa barakatuh.
da ita ko?